Da ƙarshe da kotu ta yanke masa hukuncin kisa bayan samun sirrin laifin kashe budurwarsa a 'yan kwanakin baya. Kuma ta ba 'yan kwanakin baya, wannan shine saurayi mai suna Abdulrahman wanda ya kashe budurwarsa kuma zo ya gatsa gatsa da sassan jikinta. Wannan abun da ya faru ne a jihar Kwara, wanda saurayin ya kashe budurwarsa daga sunan soyayya ta koma kiyayya. Soyayya su fa ta faru ne ba a zahiri ba, ta hanyar ma Facebook ne suka haɗu, har ma ta ce za ta je ta gansa. Shine fa bayan ta kawo mai ziyara ya kashe ta kuma ya zo ya daddatsa naman jikinta. Wannan dama na ganin cewa wannan saurayin mai suna Abdulrahman ya mata haka ne domin ya yi tsafi da ita. Yadda ake faɗi da cewa fa wannan saurayin mai suna Abdulrahman malami ne, to amma ta tabbata da cewa fa irin malaman nan ne masu tsafi, masu yan abubuwa waɗanda ba su dace ba. Kawo gani ana a lokacin da aka kama shi ne ma da aka je ana duba sai aka tagar da sassan jikin wannan matar a cikin kayansa. Aka tambaye sa fa yace lalle lalle tabbas shi ya kashe ta kuma shi ya sassare sassan jikinta ya musu haka. Duk lokacin fa da aka tabbatar da cewa fa ya aikata wannan abun, aka maka shi kotu aka fara shari'a da shi. Ban magana fa babu wani lauya ko kuma wani barista da ya tsaya kansa yake kare wannan mutumin. Bayan da aka yi shari'a da shi aka tabbatar da laifin da ya aikata, bai yi inkarin laifin da ya aikata ba, nan take ko kotu ta yanke masa hukuncin kisa. Amma shin me ra'ayin game da wannan hukunci da aka yanke wannan mutumin da ya kashe wannan matar? Mu haɗa a comment section. Allah ka mana jagora.